Masu magana na cewa iska na wahalar da mai kayan kara. A duk lokacin da wani mutum yake zaton ya fi manzon Allah fahimtar littafin Allah ko ya fi sahabban manzon Allah fahimtar littafin Allah, to ya batan da babu shirya a bayansa. Wannan alƙur'anin da aka saukar da shi da harshen Larabci, Larabawan da ke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, wanda Qur'ani a Makka da Madina, waɗanda Qur'ani ya sauka da salon zance irin nasu, Larabcin ba bai gurɓata ba, yana nan da tsarkinsa da tsaftarsa a yanda yake a baya. Ba su gama fahimtar littafin Allah ba sai da suka buƙaci fasarar manzon Allah. A tsakaninsu ma suka riƙa neman ƙarin bayani game da ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Mafi yawan tafsirin Alƙur'ani mai girma, sahabban da suka rayu da manzon Allah sun kwaikwayo ne, sun fahimce shi ne daga wajensa sallallahu alaihi wasallam. Sai dai sukan fahimci wata aya bai bai, sai annabi ya nuna musu ga abin da Allah yake nufi. Misali, ayar alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, waɗannan suna da aminci, suna da shirya. Sahabbai sai suka fahimci cewa a kenan wai ba zalunta kansa? Suka ce kowa yana zalunta kai, in dai zalunci na nufin zunubi, kowa na yin zunubi, ba wanda zai ce bai taɓa saba Allah ba. Kenan idan mutum ya zunubi, shikenan shi dan wuta ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu da cewa zaluncin da ake nufi a nan shine shirka. Duk wanda ya imani bai cakuɗa imaninsa da shirka ba zai samu aminci ranar alkiyama, ko da shiga wuta ƙarshe zai shiga aljanna, amma in ya je da shirka har abada ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan fasarar sahabbai sun tsotso ta ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, duk da larabcin su ba su iya fahimtar me Allah yake nufi ba sai da manzon Allah ya haska musu. To ana nan zamani sai ya zo, sai wasu mutane masu dattin zuciya, waɗanda suke da ruɗin ƙwaƙwalwa, waɗanda maƙiya addini suke amfani da su wajen rushe addinin musulunci, suka ce ba sa buƙatar fassarar manzon Allah, ba sa buƙatar fassarar sahabbai, su za su fassara Qur'ani da romanka. Hujjar su shine duk wata fassara da za annabi yayi ko sahabbai suka yi bata tabbata ba. A taƙaice, gudun kar aiwa annabi ƙarya, sai suka ƙaryata annabin. Duk abin da annabin ya kawo sai suka musanta, sai suka dogara da roman kansu, sai zamanta su din suna wa Allah da manzansa ƙarya. Domin wanda ya ce wannan ayar kaza take nufi, wannan sura kaza take nufi, ba tare da annabi ya bayyana haka ba, ba tare da sahabbai sun bayyana haka ba, to fa ko dai yana nufin Allah ya masa wahayi cewa haka Allah yake nufi, ko kuma yana da masaniyar Allah bai masa wahayi ba, kawai da roman ka yake. To duk wanda ko ya ce Allah na nufin kaza da roman ka, to yawa Allah ƙarya. In ya ce haka annabi ya nufata, yawa manzon Allah ƙarya. Da wannan ne ‘yan ƙalaƙato suke yawo a gefen musulunci bayan sun fice daga cikin addinin, suna alakanta kansu da musuluncin, amma a hakikanin gaskiya nesa suke da wannan addinin yayin da suke watsi da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallihi wa sallama. Batun azaba kabari yana ɗaya daga cikin batutuwa da maƙiya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun fil azal suke yaƙi da shi. Sai dai ɗan ƙalaƙato yayi ƙoƙarin ya tabbatar da azabar kabari, yana bi kafa hujja da wata aya, to amma kuma a wani salo irin na Kiristoci waɗanda suke ƙoƙarin raba tsakanin azabar kabari, tsakanin ruhi da gangar jiki. Duka musulmai sun haɗu akan cewa, ko in ce aƙidar musulmai ce cewa ana azabar kabari, kuma azabar kabarin nan tana kasancewa akan ruhi da gangar jiki. To amma cikin Kiristoci su suke da waccan aƙida ta cewa ruhi ake wa azaba banda gangar jiki, da sauran abubuwa waɗanda suke ƙudurcewa. Shek Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai ya tona asirin shubuhar ɗan ƙalaƙato masussuka game da wannan batu na azabar kabari. Ina ba mu shawara mu saurari wannan martani daga farko har ƙarshe, za mu ilmantu, za mu fa'idantu.
Wanda ya ce maka ba azabar kabari, to Qur'anin yake karyatawa. Amma ka sani shi ba gangar jiki ake wa azaba ba, rai shi ake yi wa azaba, domin shi gangar jiki ruɓewa zai kawai ya koma ƙasa. Gangar jikin nan ita ce ake azabtarwa. Yadda ka san Fir'auna, ran shi ake wa azaba, rai. Yanzu Fir'auna gangar jikin tana can kwance, amma ran shi Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, ana bijirowa ran shi azaba. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranar kiyama kuma a sanya shi babba azaba, amma ran shi ya haɗu da uwar jiki, to wannan kuma tashin alkiyama ne.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi kare mu, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Yan uwa, barkamu da azumin watan Ramadana. Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya zauna da ƙasarmu lafiya. Wannan shine kashi na 59 cikin warwarin shubuha da mayar da martani da raddi zuwa ga Yahaya dan Masussuka. Wannan mutumi wanda ya jagoranci al'umma wajen su ta samuwar kowace irin magana wadda za ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yahaya Ɗan Masussuka wanda ya karci ƙasa cewa duk yadda zai yi mai yiwuwa ba zai mutu ba sai ya cika motarsa da fasinja ya je ya juye su a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga sharrin Yahaya Ɗan Masussuka da ire-iren su. A wannan karo Yahaya Ɗan Masussuka a cikin satin nan ya yi wasu jawabai wanda yake musa koko yake inkarin azaba a cikin kabari. Ya ce babu wani azaba da ake wa mutum a cikin kabari, har ma yake cewa da zaran ka mutu kawai sai tashin alkiyama.
Daga mutuwan nan sai ranar tashi alkiyama, tuba suna za a tada ku.
Sannan kuma Yahaya Ɗan Masussuka ya ce ana ba su labari game da azabar kabari ne don a tsoratar da su, har ma ake rabawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ce za su zare Annabi su ajiye shi a gefe su karyata abin da aka rawaito daga gare shi.
Ka shirya ma Allah ƙarya haka kawai ka jona da sunan Annabi wai dan mu gani mu ji tsoro. Mun san ƙarya kai ma Annabi. Za mu zare manzo Allah mu koma mu mai da shi kai kuma mu ƙaryata ka. Shi ko manzo Allah mun san ayan nan ita ya kawo.
Ya kai ya komo wajen ƙaryata samuwar kowace irin azaba bayan mutum ya mutu. Sai dai kuma daga baya Yahaya Ɗan Masussuka, wataƙila saboda comment da na yi a cikin wato bidiyon sa wanda na yi magana cewa insha Allah za mu mayar maka da raddi. Wato ganin wannan ne Yahaya Ɗan Masussuka ya yi ruju'i, ya dawo ya warware wancan fatawa tashi. Ya ce ya tabbatar cewa akwai azaba a cikin kabari ga wanda ya cancanci a masa azaba. Amma sai dai ya zaura wata magana sabuwa wanda akan ta za mu warware wannan maganar tashi. Yake cewa azabar fa gaba ɗaya ana yin ta ne akan ruhi, ba wai akan gangan jiki ba.
Duk wanda ya ce maka ba azabar kabari, to Qur'anin yake karyatawa. Amma ka sani shi ba gangar jiki ake wa azaba ba, rai shi ake yi wa azaba, domin shi gangar jiki rubewa zai kawai ya koma ƙasa. Gangar jikin nan ita ce ake azabtarwa. Yadda ka san Fir'auna, ran shi ake wa azaba, rai. Yanzu Fir'auna gangar jikin tana can kwance, amma ran shi Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, ana bijirowa ran shi azaba. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranar kiyama kuma a sanya shi babba azaba, amma ran shi ya haɗu da uwar jiki, wannan kuma tashin alkiyama ne.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi kare mu, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Har ma ya kawo wasu hujjoji na molanka da wasu tambayoyi wanda insha Allah za mu amsa wannan tambayoyi nashi, sannan kuma za mu baje koli na hujjoji daga cikin Alkur'ani mai girma. Abinda za mu yi tambaya a nan shine, cikin wancan fatawa taka da ka kore azaba a cikin kabari, wanda mabiyanka 'yan social media ka suka yanko wannan magana suka saka, har ma suka fahimci cewa eh, kana kore azaban ne, suka kara da kalmar kwata-kwata babu azaba a cikin kabari, kamar da za mu saka muku hoton wannan shafi ku gani. Da haka daga baya Haɗan Masussuka ka zo ka yi ruju'i akan wannan magana taka. Abin tambaya anan shine, yanzu wanda ya mutu da wancan fatawa taka cewa babu azaba a cikin kabari, ya mutu da wannan fatawa, yanzu kuma gashi ka zo ka warware wancan fatawa taka, har ma kake cewa dukkan wanda ya karyata azaba a cikin kabari, ya ce to wannan ya karyata ayoyin Alkur'ani. To ya zami da waɗanda suka mutu tsakanin wancan fatawar taka da wannan fatawa taka? Kaga ya nuna cewa sun mutu suna masu karyata ayoyin Alkur'ani, wanda kai ne ka zamanto musu sababi, ka zamanto musu dalili akan haka. Gashi bayan mutuwarsu ka zo kana cewa ka yarda da azaba a cikin kabari, har ma kake hukuncin cewa dukkan wanda bai yarda da azaba a cikin kabari ba, kace wannan ya karyata ayoyin Alkur'ani mai girma. Amma kuma ka zo da wata sabuwar magana kake cewa azabar fa a jikin ruhi ake yi, ba wai a gangan jiki ba. Yahaya Ɗan Masussuka ya jawo aya wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wato wuta ake gittawa da su ta samanta safiya da maraice. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsaya, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da iyalan gidan Fir'auna cikin mafi tsananin azaba. Wannan aya ta nuna mana ƙararar cewa ashe akwai wata azaba da take biyo bayan mutum idan ya cancanci a yi masa azaba, wato bayan mutuwarsa. Sannan kuma ya ce dalilin da ya dogara da shi wajen cewa ba gangan jiki ake wa azabar ba, ya ce ruhi ake wa azabar, ya ce ga Fir'auna nan a kwance, ga gawarsa nan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman khalfaka aya. A yau ne za mu kuɓutar da kai da gangan jikinka don ka zamanto aya ga 'yan bayanka. Yake cewa ga gawar Fir'auna can a kwance a Misra, haka Yahaya Ɗan Masussuka ya faɗa. Ya ce bamu ga inda aka tada gawar ake ƙona ta ba, bamu ga inda aka tada gawar ake mata mangara ba, a bisa yare irin nashi na 'yan tasha.
Yanzu gangar jikin Fir'auna tana nan gidan tarihi, yau ɗin nan in ka je sai ka gan shi.
Annaru yu'raduna.
Eh, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, ran shi ake bijirowa wuta. To inda gangar jikin ake bijirowa wuta, ai za a ga gana ana kona shi, ko a ga an tada shi zanne ana mamman garin shi.
Da haka ya ce to dalilin wannan shi ke tabbatar da cewa babu azaba da ake wa gangan jiki bayan mutuwa, azabar kwata-kwata ana yin ta ne akan ruhi. Don haka yanzu ya tabbatar da cewa wancan magana da ake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai azaba a cikin kabari, yanzu ya tabbatar da cewa ba ana faɗa ne dan a razana su ba, kamar yadda ya faɗa a wancan bidiyo da muka saka muku.
Ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin maganganunsa ba ɗaya ba ba biyu ba cewa lallai ana jarraba mutum bayan mutuwarsa, ana azabtar da shi idan ya cancanci azaba, sannan kuma ana yi masa rahama idan ya cancanci rahama. Amma yanzu abin da za mu kutsa ciki shine za mu tabbatar maka da cewa ana yi wa gangan jiki azaba ba tare da mutanen da suke kusa da gangan jikin suna gani ba. Za mu baka hujja akan wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ikatu, ina ma da kaga lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan waɗanda suke kafirai. Allah ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq. Suna dukan, Ubangiji ya ce, fuskokinsu da kuma mazaunansu, ana cewa da su ku ɗanɗani azaba ta gobara. Allah ya ce lokacin da ake karɓar rayukan kafirai, Allah ya ce ana yi musu duka, ana yi musu dukan ne a fuskokinsu. Shin fuska a jikin ruhi take ko a jikin gangan jiki? Ko shakka babu fuska a gangan jiki take. Ubangiji ya ce wa adbarahum, ana dukan mazaunansu. Shin mazaunai a gangan jiki suke ko a jikin ruhi? Tabbas a gangan jiki suke. Da haka wannan ya tabbatar da cewa ana azaba ga gangan jiki ba tare da ku mutane kuna gani ba. Wancan magana da ya haɗan masussuka ya faɗa cewa me yasa ba a ganin gagawar Fir'auna, me yasa ba a gani ana mata azaba, me yasa ba a ganin an tada gawar ana mangaranta? Ashe kaga ya ta wannan aya ne da Ubangiji ya ce ai ana ma gangan jiki azaba, sai dai ku ba kwa gani. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa ana wannan azaba kuma ga gangan jiki. Abin da ya nuna mana cewa gangan jiki ake wa azabar, Allah ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Haka nan a cikin suratu Muhammad Allah ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika, yaya halin su zai kasance idan mala'iku suka zo karɓar rayuwarsu? Allah ce yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, inji Ubangiji subhanahu wataala. Da haka ya haɗan masuka zai iya cewa tunda ana iya ganin lokacin da kafiri yake mutuwa, amma ba iya ganin lokacin da ake dukan fuskarsa, ba iya ganin lokacin da ake dukan mazaunansa. Don haka ya haɗa masussuka zai karyata waɗannan ayoyi guda biyu, kasancewar gashi Allah ya tabbatar da cewa ana yi musu azaba lokacin da ake karɓar rayukansu, amma su waɗanda suke tare da shi a lokacin ba sa gani. Har ma a wani aya cikin suratul Waqi'a Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna, mu ne muka fi kusanci zuwa ga shi wanda za a karɓar rayuwarsa. Allah ya ce walakin la tubsiruna, sai dai ba kwa gani. Allah ya tabbatar mana da cewa duniyar da matattu suke ciki waɗanda suke raye ba sa gani, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Daga cikin halin da suke tsintar kansu a ciki shine ana dukan fuskokinsu, ana dukan mazaunansu, amma kasancewar ba ma gani ba shi ke sa mu karyata ba, gashi Alkur'ani ya tabbatar. Da haka cewa Fir'auna gagawarsa can ba mu ga an tashe shi ana mammangaransa ba a bisa yare irin na 'yan tasha irin na Yahaya ɗan Masussuka, wannan ba shine dalilin da zai sa mu kore azaba ga gangan jiki ba. Lallai ana azaba ga gangan jiki. Sannan kuma mu dawo kan ayar da Yahaya ɗan Masussuka ya dogara da ita wajen karyata cewa ana yi wa gangan jiki azaba bayan mutuwa. Shine annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Wuta ake gittawa da su ta saman ta safiya da maraice, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai ya ce to ai ga Fir'auna, me yasa bai ga ana gittawa da Fir'auna ta saman wuta ba? Yace ga gawarsa can a Misra. To amma abin da ya haɗan maso suka ya kasa ganewa, Ubangiji fa cewa annaru yu'raduna, yu'raduna ko ya nuni ne zuwa ga mutane da yawa. Don haka to me yasa baka nuna mana gawarwakin mutanen Fir'auna ba, ka nuna mana gawar Fir'auna? Sannan wane ne ya faɗa maka cewa wannan gawar da kake takama ko kake hujja da shi cewa gawa ce ta Fir'auna? A wani dalili, a wani nassi, a wani hujja kake tabbatar da cewa wannan shine gawa ta Fir'auna? Shin wahayi aka yi maka, Ubangiji ne maka wahayi, ko ruwaya ce ta tabbatar? Idan wani ne ya tabbatar maka, ashe kaga kana gaskata Alkur'ani ta hanyar ruwaya kenan. Idan ko ba wani ne ya tabbatar maka ba, wahayi aka yi maka cewa wannan gawa ce ta Fir'auna, to kaga sai ka fito fili ka faɗa. Har ko in ya tabbata cewa wasu mutane ne suka faɗa kuma ka gaskata su, to ashe kaga wajen fahimtar Alkur'ani ana iya tabbatar da ruwaya kuma a gaskata ruwaya kenan wajen tabbatar da fahimtar Alkur'ani mai girma. Amma kuma gashi ka karyata ruwayoyin da su al-Imam al-Bukhari suka rawaito daga Annabi, ka karyata ruwayoyin da su al-Imam Muslim da sauran marwaita suka rawaito daga Annabi, kuma gashi ka zo ka yadda da ruwayan 'yan tasha wanda suke ma ba a ma san su ba, suka ce maka wannan ita ce gawa ta Fir'auna, kuma nan take ka yarda. Irin wancan wankin gara da aka yi maka, aka kai ka bakin wata rami aka nuna maka cewa wai wannan shine kogon Hira, kamar yadda muka yi maka raddi a wancan wato raddi da muka yi maka a baya. Da haka a nan Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha, ta kan wuta ake bujurowa da su, inji Ubangiji. Allah bai ce ta kan wuta ake bujurowa da shi Fir'auna ba, Allah ce da su. Ashe kaga cewa ba Fir'auna kadai ba, dukkaninsu ana gittawa da su ta saman wuta, mutanen Fir'auna kenan. Da haka kamar yadda ka nuna mana gawar Fir'auna, kace wannan shine gawar Fir'auna, da kuma sai ka nuna mana gawarwakin waɗanda ake gittawa da su ta saman wuta, tunda ba Fir'auna ne kadai ake gittawa da shi ta saman wuta ba. Sannan ya haɗan masussuka, za mu tabbatar maka cewa ita fa azaba ta wuta fata take taɓawa ba ruhi ba. Azaba ta wuta fata take taɓawa ba ruhi ba.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratun Nisa'i. Allah ce innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, Allah ce da sannu za mu ɗanɗana musu wuta. Ubangiji ce kullama nadijat juluduhum, lokacin da fatun nasu suka ƙone ƙurmus, Allah ce baddalnahum juludan ghairaha, za mu canza musu wasu fatar ba wannan ba. Allah ce liyazuqul azab, dan su ɗanɗani azaba, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Ashe idan fata ta ƙone, to babu maganar mutum ya ji zafin wuta. Don haka ma shi yasa Allah ya ce yake cewa za a canza musu wani fatan dan su ɗanɗani zafin wuta. Ashe wannan ke nuna mana cewa ita wuta fata take ƙonawa ba ruhi ba, fata take ƙonawa ba ruhi ba. Ashe wancan aya annaru yu'raduna alaiha, wuta ake bujurowa da su ta samanta guduwan wa ashiya. To tunda Allah ya ce wuta, ita kuma Allah ya ba mu labari cewa ita wuta fata take tabawa ba ruhi ba. Mu yanzu gashi mun kawo maka inda Allah ya tabbatar da cewa wuta fata take tabawa, kuma gashi mun kawo maka inda Allah yake azaba ga waɗanda suke mutuwa ba tare da su waɗanda suke halarta a wajen suna gani ba. Da haka yanzu aiki ne ja a kanka, sai ka tabbatar mana da nassi cewa ana azaba ne ga ruhi ba fata ba, sai ka tabbatar mana da haka. Mu gashi mun tabbatar maka cewa ana azaba ne ga fata da gangan jiki, don haka sai ka tabbatar mana da cewa kai kuma ana azaba ne ga ruhi ba gangan jiki ba. Sannan gaba ta ƙarshe da za mu faɗa maka, ya haɗan masussuka, shi fa maganar ruhi fa babu wanda zai faɗa maka komai akan ruhi, domin Ubangiji ya ba mu labari a cikin Suratul Isra. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayan ka game da ar-ruhu. Qul ruh min amri rabbi, ka faɗa musu cewa mas'alar ruhi yana daga cikin al'amarin Ubangiji. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku komai na ilimi ba sai ɗan kankani, inji Ubangiji. Wannan aya ta nuna mana cewa babu wanda ya san komai game da abin da ya shafi ar-ruh. Da haka yanzu gashi ya haɗan masu suka ya zo mana da wani sabon ilimi akan abin da ya shafi ar-ruhu, ya saba wannan aya. Ya ce wai ana azaba ne ga ruhi ba gangan jiki ba. Da haka yanzu dukkan wanda ya zo da wani sabon ilimi akan abin da ya shafi ruhi, to muna bin sa bashi. Mu dai abin da Allah ya faɗa mana cewa mas'alar ruhi babu wanda zai baka labari akai sai Allah. Don haka shi yasa Allah ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambaye ka game da ruh. Qul ruh min amri rabbi, ka faɗa musu cewa mas'alar ruhi yana daga cikin al'amarin Ubangiji na. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku komai na daga ilimi ba sai dan kankani. Da haka duk wanda ya zo da wata magana sabuwa akan ruhi, sai mu ce kafi manzon Allah sani ne? An tambayi manzon Allah, Ubangiji ya ce ba wanda zai ba da labari akan ruhi, Allah ne kadai ya san mas'alar ruhi. Kai kuma yanzu gashi ka zo da sabon labari, ka ce ruhi ai wata halitta ce da ake mata azaba idan ta cancanci a yi mata azaba. Amma kuma mun ce da kai ka kawo mana aya da Allah ya nuna cewa ana azaba ne ga ruhi, ana azabar wuta ga ruhi. Mu kuma gashi mun kawo maka aya da take tabbatar da cewa ana azabar wuta ne ga fata, domin Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Kuma gashi mun kawo maka cewa lallai ana azaba ga gangan jiki ba tare da mutane suna gani ba, kamar yadda muka kawo maka Ubangiji ya faɗa cewa walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum, ana dukan fuskokinsu, wa adbarahum, ana duka mazaunansu, amma ba tare da su waɗanda suke zaune a wajen suna gani ba. Dan babu wanda zai ce maka gashi lokacin da ake karɓar rayukan kafirai ana dukan fuskokinsu ana gani, ba a gani. Amma kuma gashi ya tabbata cewa ana musu azaba wato a gangan jikinsu. Da aka yi haɗan masussuka, wannan makirci naka ba zai ci ba insha Allahu. Gaskiya dai za ta yi halinta ko ba daɗe ko ba jima. Ubangiji ka shirya da mu gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.